Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To ni wannan tambayar kamar mun ɗan taɓa amsa yanayin wannan. Ca ta yi, ina yi wa malam da masu gabatarwa fatan alheri. Malam, wai shawara take so a bata akan mijinta zai ƙara aure, wai yadda dai za ta zauna da abokiyar zaman da mijin nasu lafiya. Shi take so.
To shawara wannan gaskiya da yawa, kawai dai muhimmin abu ki sani wannan tun kan farko ya kamata mata su sani. Dan kin auri namiji ba bawa ne kika siye shi ba, mallakarsa kika yi ba. Duka matsayin da zai baki har yanzu kina nan a matsayin matarsa ta ƙasa wacce yake da iko a kanta, kuma shi ne oga. Saboda haka in wani zai yi iƙirarin mallakar wani, shi zai iƙirarin mallakar ki. Ya hana ki kaza, ya hana ki kaza, shari'a ta ba shi dama. Amma shi kuma shari'a bata ba ki dama ba, babu ruwanki. Kuma na biyu, ki gane cewa namiji babbar inuwa ce da duk wanda yake son zaman lafiya zai iya zama a gefe ɗaya ya rayuwarsa har ya tashi. Wataran bishiyar ma bata sani ba. Sannan na uku, ki gane cewa abin nan da ya ɗauko Allah ya halatta shi. Halattaccen al'amari ne wanda babu hani ko na kusa ko na nesa a kansa. Ko a wane yanayi zai yi aure babu ruwanki. Yana fama da talauci, yana fama da arziki, yana sai yanzu yayi kuɗi, kar ki ba. Amma in kika buɗe ƙofa duk a halin da yake ciki za ki samu matsala. Na ɗaya, idan yana fama da talauci za ki ce muna fama da talauci ya je zai ƙaro mana mata. Babu ruwanki, babu ruwanki. Idan ya himmatu akan zai yi abu, duk abin da ya fi ƙarfinka, faɗin da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Kai ki nemi taimakon Allah, ki nemi mafita a gurin Allah. Amma idan kin tsaya wayin dan me zai yiwu, haka shaiɗan zai gaya miki in yayi kuɗi ma ya zo zai yi auren, za ki ce mun gama shan wahala yanzu ya zo zai ɗauko wata tsinanniya. Ki gane rayuwarsa ba huruminki ba ne. Ki bar shi ya yi rayuwarsa yadda ya ga dama zai yi. Gobe ƙiyama in Allah ya tambaye shi, shi zai amsa amsoshinsa a rayuwa. Sannan na huɗu, ki gane huruminki daban huruminta daban. Idan ku ne tattabarai da ake haifarsa a aure, idan ya auro wata wannan duk tsanarta, duk ƙauyancinta, duk rashin wayewarta, duk rashin kyanta, duk rashin bokonta, ke kuma duk daɗewarku da kuka yi duk kaza, da ke da shi su, da ke da ita sunan ku mata. Wannan haƙƙi ne, amma ɗabi'ar kowa za ta bambanta shi da juna. Idan ta fi ki wayo da iya mu'amala da ɗabi'a, za ta fi ki matsayi. Daɗewa ko shekaru ko yawan 'ya'ya baya determining matsayin mace a gurin mijinta. Kamar a gun Allah ne, daɗewarka a musulunci ko tsufanka ko iliminka baya abu. Taƙawa da tsoron Allah sai ta saka wanda ya shigo musulunci jiya ya fi ka. So lallai ke ma ki sani ɗabi'a. Sannan na huɗu, ki fita sabgarta. Yadda yake da abokai a kasuwa, yake da 'yan uwa, yake da abokan karatu, yake da abokan bal, yake da waye, babu ruwanki da su, so shi ma wannan ki fita. Duk mu'amalarsa ki kulle ƙofar jin sai kin ji ya yake ciki da matarsa. In ya cika kawo miki ki kulle ƙofa, in ba haka ba duk wanda ya kawo miki hirar wani zai kai hirarki wajen wani. Shi ne magana ta ilimi. Duk wanda ya guntso ya kawo miki zai guntsa ya je ya fesar. Saboda haka ki ɗauki wa'innan abubuwan. Sannan na ƙarshe kuma ki yawaita addu'a, ki yawaita neman taimakon Allah. Kada ki ɗauka ai ke gogewarki yanzu za ta zaunar da ke lafiya, ko ƙawa da za ta kai ki gun malami zai zaunar da ke lafiya. Ƙarin aure kamar sabon aure ne. Komai na gidanku zai canja. Ko da ƙawarki ce ko ƙanwarki ma wacce take balagaggiya ta zo gidanki za ta kwana 2 ko 3, salon tafiyar da gidanku sai ya canja. Mijinki da ya saba ya kwanta a tsakar gida, ko ba ma ƙawa ko ƙanwa ko ƴarki ce ta girma, wani abin da mijin da yakan iya yi kuna ku biyu za ki ga ya daina. To balantana wannan da ya auro ta da sunan mata, tabbas za a samu canje-canje. Ki buɗe zuciyarki ki karɓi canjin, kuma ki san ba zai cutar da ke da komai ba. In tasbiru wa tattaqu, idan kika yi haƙuri, kika ji tsoron Allah, kika fita abin da ba.